Tafiyar wata 2. Sulaiman da Zulkarnain. Sannan kafiran akwai wannan Namarut da kuma Buktansar, wanda shi ya kashe Banu Isra'il da yawa. To wannan wanda ya mujadala ya yi musu da Annabi Ibrahim fi rabbihi, musun ya tashi ne wanda ya da Annabi Ibrahim a cikin samuwar Allah, akwai Allah ko ba Allah. Dan me yayi wannan musun? An atahu Allahul mulka, kawai dan Allah ya bashi mulki. Wasu malaman sun ce ya shekara kamar 400 akan karagan mulki, sai mulkin sa ya ruɗe shi. Da mulkin sa ya ruɗe shi sai ya ce ai shine mahalicci, ai shine mai juya duniya, ai shine mamallakinta, ai shine mai mulkin duniya. Saboda haka sai ya inkarin samuwar Allah, sai ya musu, ya jayayya da Annabi Ibrahim. To wannan munadarar da aka yi, idh qala Ibrahim, tuna yayin da Annabi Ibrahim ya ce masa, sanda yake kafa masa hujja, yayin da ya ce da shi man rabbuka, da ya ce wa Annabi Ibrahim waye ubangijin naka, alladhi tad'una ilai, wanda kake kiran mu zuwa gare shi. Annabi Ibrahim sai ya ce rabbi, ubangijina, alladhi yuhyi wa yumit, shine wanda yake kashewa, yuhyi wanda yake rayawa, wa yumit kuma yake kashewa, ai wanda yake halittar rayuwa da mutuwa a cikin jiki. Kala, sai wannan sarki Namarud ya ce ana uhuyi wa umit, ni ma ai ina rayawa ina kashewa. Wai ta yadda yake rayawa ya kashe, yana zuwa da mutane guda biyu a zartan musu da hukuncin kisa. Idan aka zartan musu da hukuncin kisa, sai ya ce to kai na yafe maka, je kana raya ka. Kaga da kisa ne a kansa, yanzu ya raya shi. Kai kuma hukuncin kisa a kashe shi, shi kuma ya kashe shi. Sai ya ce yana ta wannan. Wasu mufassirun suka ce a'a, ai abin da yake nufi ma da Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, sai ya ce to ai ni ne, tunda ni ne mai kashewar da rayawar, shine ana uhuyi wa umit, ni na kan raya na kashe, ni ne kenan wanda kake kira abu din ma. Sai Annabi Ibrahim ya kara shigan masa da wata, ya ce to shikenan, tunda haka ne ga wani abu da ba za ka iya izgilanci a ciki ba. Sai ya ce faƙala ƙala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, ai Allah yana zuwa da rana daga mahudatta, kullun daga mahudatta take fitowa ta fada anan. To yanzu kai yadda muke so, tunda kai ma ka ce kakan kashe karaya, fa'ti biha min al-maghrib, zo mana da rana ta yamma. Ni dai nawo abun bautar yana zuwa da rana ta nan, kai zo mana da rana ta yamma ka saba. Kaga ai ba zai iya ba ko? Fa buhital ladhi kafar, sai aka rufe bakin wanda ya kafirta, aka rufe bakinsa da me? Da hujja. Ma'ana bakinsa yayi nauyi, an bashi wata hujja wacce dama Allah ta'ala ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi, tunda can suratul an'am wa idh qala Ibrahim li abihi azara. Kaga sanda ya faɗa babansa Azara, ya faɗa masa abubuwa da yawa. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi, falamma fala qala la uhibbu al falamma ra'a al-qamara hadha falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Haka yayi ta tahuwa wa hajjahu qaumu, mutanansa suka yi ta jayayya da shi. To Annabi Ibrahim yana da ƙarfin hujja a gun al'adilla al'aqaliyya, dalilai kafa su na me? Na hankali. Fa buhital ladhi kafar, sai wanda suka ya kafirta Allah ta'ala ya rufe bakinsa, ya kunyata shi, ya kuma karya shi. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai, zaluncin kuma na kafirci. Ma'ana baya shiryar da su zuwa fahimtar hujja su karɓa. Tun daga hujja ta zo, maimakon ya karɓa sai kuma bai karɓa ba, saboda Allah baya shiryar da azzalimai. Tun daga an kafa masa hujja kuma ta zo. To wannan ita ce kissa ta farko wacce ta Allah ta'ala ya kawo mana ita a matsayin Allah ta'ala shine wanda ya cancanci a bauta masa shi shi kadai, ba wanda ya da'awar a bauta masa ba. Sai kissa ta biyu, aukan ladhi marra.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو.
Sai adafi da Allah subhanahu wata'ala ya kare aukan ladhi, kamar yadda ya ce alam tara ila ladhi, kuma wannan ma adafi ne, ko kuma aukan ladhi, ko kuma alam tara ila ladhi, shi ma wannan aukan ladhi, ko baka duba ba zuwa wanda kuma wannan kaɗin za'ida ce, litadulla ala anna mushabahata ma fil qissa mustamir, dan ta nuna kamanceceniyar abin da yake cikin kissar abu ne wanda yake mai ci gaba. Shi wannan alladhi marra ala qarya, wanda ya shuɗe akan wata alƙarya, jamhuru ko kuma mashhuriyan magana sunansa Uzairu, shine abin da ya fi shuhura. Ita kuma wannan ƙarya ɗin ala ƙaryatin, ita ma mashhuriyan magana shine a Baitul Maqdis. Mashhuriyan magana ya zo ya shuɗe ya wuce ala ƙarya hiya Baitul Maqdis, akan jakinsa yake tafiya. A tare da shi akan jakin akwai kwandonsa, wannan kwandon akwai ɓaure ɓaure wanda yake sha a ciki, sannan akwai ƙoƙo na asir. An aka ce asir kamar tsimi da ake sha, wani abin nan drinks haka, shine Uzairu. Da ya shige wahiya khawiya, sai ga wannan alƙaryar khawiya, ai saƙiɗa ta faɗi, garin gaba ɗaya ya rufta ya faɗi, ala urushiha, rufin da ginin a kansu ta kife. Amma ce ta faɗa a kan rufinta, ta faɗa a kan ginin da tuwasin rufin ta faɗi. Ya ga babu kowa saboda an yi fata-fata da su, ba kowa a cikinta. A zuciyarsa sai ya ji cewa kai, yanzu wanda alƙaryar nan ta yi kaca-kaca ta faɗi ba kowa, ko motsi ba ka ji a ciki, yanzu Allah zai tashe ta? Sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai tashi wannan alƙaryar bayan mutuwarta, tunda ta yi raga-raga haka, kamar ta yi kaca-kacan da tashinta? Kamar yana faɗan haka fa amata Allah, sai Allah ya ɗauki ransa. Mi'ata amin, shekara 100 yayi a mace, shekara 100. Thumma ba'atha, sai Allah ya tashe shi. Sanda Allah ya ɗauki ransa a farkon wuni ne, farkon fitowar rana. Sanda Allah ya tashe shi kuma ba'athahu akhirul yau, ƙarshen wuni. Yana tashin sai ya ce masa kam labithta, gwargwadon wannan zamani ka zauna a nan? Qala labithtu yawman, sai ya ce na zauna wuni ɗaya ne, tunda ya ga da farkon rana ya ji abin da ya same shi, da ƙarshen rana kuma ya ce labithtu yawman au ba'da yau, ko ma sashin wuni, ban cika wuni ɗaya ba. Allah ta'ala ya ce masa bal labithta mi'ata amin, nan shekarar ka 100 a nan gurin kwanciyar da kai, ka kwanta nan shekara 100, ka zauna nan shekara 100. Malaman tafsir sun ce biwa sitatul malak, ta hanyar mala'ika aka tambaye shi nawa ka zauna, ta hanyar mala'ika aka faɗa masa shekara 100 ya zauna. To da aka ce bal labista mi'ata amin, to don a tabbatar masa da haka sai aka ce fanzur ila ta'amika wa sharabika, ka duba abincinka, wannan ɓauren da ya ɗauko, wa sharabika, da wannan abin shan asir, wannan drinks ɗin da ya sa, ka duba lam ya tasanna, ka je ka duba za ka ga bai jirkita ba saboda tsawon zamanin da ya ɗauka, za ka ga yana nan yanda yake. Wanzur ila himarika, je ka duba jakin da kake kai, wali na ja'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka ka zama aya ga mutane akan cewa za a tashi alkiyama. Kai ka zamo aya ne da yake gwada za a tashi alkiyama ga mutane, tunda a lokacin akwai ɗan shakku a tsakanin mutane, a lokacin batun za ku a tashi bayan mutuwa ko ba za a tashi ba, wannan tattaunawar ta yawaita a tsakanin mutane. Wasu suna ganin to ga mu nan dai, wasu to don a bayyana musu wannan ya faru. Wanzur ila al'idam, kalli kasusuwa na jakinka, kaifa nunshizuha bizzai, an karanta ba kaifa nunshiruha ba, an karanta kuma dara, kaifa nunshiruha, ya za mu nashar, za mu tada ita. Duba jakin. Thumma naksuha la'ama, sannan kuma mu lulluɓe ta da nama. Yana kallon jakin sai ya ga da ba jakin, sai ya ga kasusuwa duk sun taso na jakin, suna tasowa ya ga sun haɗu, komai Jakin gashi nan amma skeleton kwarangwal. Summa naksuha lahama. Kawai sai ga kuma naman jakin yana dawowa jikin jakin, yana lulluɓe mai kashin. Sai ga fata ta zo ta lulluɓe nama. Aka kuma busa wa jakin rai, ya ga jakin ya fara ihu, yana kukan jaki. Shekara 100. To da ya kalli wannan, falamma ta bayyana lahu, da haka ya bayyana gare shi, ya ga idan dinansa ya gani, ƙala, sai ce a alamu, yanzu na sani, na yi ilimi, ilimu mushahada, ilimi na me, na gani da ido, na yaƙini, annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To san da yayi wannan, malamai kaman al-Imam al-Baghawi ya rubuto mai yawa akan wannan a ƙarƙashin tafsirin ayar. Sai ya tafi gida. Da ya tafi gida, shekararsa 40 sanda wannan abin ya afku. Sanda aka tashe shi, kaga shekara 100, an aka hada da 40 ɗinsa nawa? 140. To da Allah ya tashi tashinsa, sai ya tashe shi ɗan shekara 40 ɗin. To da ya je gida, ɗansa shekararsa 120, tunda da shekara 20 ya girma ɗan, jikansa shekararsa 90. Yana zuwa sai ya zama shi ɗan shekara 40, ɗansa kuma shekararsa 120, jikansa kuma shekararsa 90. Kaga jikansa ya girme shi da shekara 50. Akwai wani mawaƙi da ya waƙe su a baiti, ba zan iya kawo baitittuka ma. Ga uba shekara 40, ɗa shekara 120, jika shekara 90. Sai je zai shiga gida, duk gari ya canza. Da ɗansa da jikansa su ne tsofaffin garin, shi kuma gashi a matashi ɗan shekara 40 ya zo. Sai musu ya tashi ba shi ba ne. To akwai wata tsohuwa ta zo ta ce idan ku shine Uzairu za ta gane. Ai Uzairu sanda ya fita kaza kaza kaza, ita ma sai ya gwada mata ai Allah ma ya hore masa in yi addu'a a biya afku. Sai addu'a idan ta yi buɗe don ta ga shine ko ba shi ba, sai ta ga shine. Da ta ga shine ta ruga ta ce wa mutane Uzairu ne. Ɗan nan nasa ya ce kai babansa sanda ya fita shi ɗan shekara 20 ne, shi ɗan baban ku shekara 40 ne. To ya shaida a tsakanin kafaɗin baban akwai wani tabo, in dai shi ne ya duba, tunda ɗan shekara 20 ai ya san me ke gudana. Sai ya duba kawai sai ya ga taban jikin baban, sai ya ce wallahi babansa ne. Amma gashi kuma ya girma baban, a shi tsoho ne tukub, shi kuma matashi ne, matashi baba kuma uba tsoho. Sai ya ce babansa ne. To nan fa mutane suka yi ta zuwa, ana ta ƙara ilimi ne yaƙini cewa Allah zai tashi mutane bayan sun me a gashi ko ya kwantar da shi shekara 100 kuma ya tashe shi. To wannan ɗaya daga cikin gurare biyar da Ibnu Kathir ya ambata cewa Allah ya kashe a duniya ya tayar. To da kuma nake ƙara duba ma sai na ga ai shida ne ma, tun daga jakin nan ma, ko ba haka ba, shi ma jakin ai an kashe an tayar, kaga zai zama shida ma kenan a haka. Sai dai ban sani ko shi kissa kawai ya haɗe ya faɗa, amma dai gu shida ne, tunda da wancan wanda aka daka da ɓangaren jikin saniya ya tashi, da shi wannan, ko ba haka ba, da wannan wanda za mu zo na nan gaba in za mu ci gaba, tsuntsayen nan da Annabi Ibrahim ya, da wancan Banu Isra'ila ɗin su ma haka, ko ba haka ba. To da kuma wancan a alamtar ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, kaga biyar ko. To ai kuma ga jakin nan ma, wanzur ila himarika wala naj'aluka ayatan linnas, shi ma himarika akan sa ka taho ka duba, kuma Allah ya ce ka kaifa nunshizuha thumma naksuha, a wata kira kuma kaifa nunshiruha, ya za mu tashe shi, kaga guri shida ma kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace. To insha Allah yau a nan za mu tsaya, idan Allah ta'ala ya nuna mana lokaci mai zuwa za mu tashi wa idh qala Ibrahimu rabbi arini, ko aya ta 260 daidai, nan za mu tashi idan Allah ta'ala ya nuna mana lokaci mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, natawassalu ilayka allahumma bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tahfaza dima'al muslimina fi kulli makan. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina. Ya Allah ta'ala, muna tawassuli zuwa gare ka da sunayenka tsarkaka da sufofinka maɗaukaka. Rashin tsaro da muke fama da shi, rashin tsaro da muke fama da shi, Allah mun miƙo kukan mu zuwa gare ka. Allah ka yi mana magani, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yi mana magani, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu.
Allah ka kiyaye jinainan musulmai. Allah ka kiyaye mutuncinmu. Allah ka kiyaye dukiyoyinmu. Allah ka kiyaye alfarmanmu. Allah ka ɗaga darajanmu. Allah ka ɗaga darajanmu. Allah ka kawo mana da tsoro. Allah ka kawo mana da razani. Ya Allah, duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan abubuwan na rashin tsaro, Allah ka gyara su. Allah ka gyara su. Allah ka gyara su. Allah ka kawo mana mafita ta inda ba ma tsammani. Allah ka kawo mana mafita ta inda ba ma tsammani. Natawassalu ilayka Allahumma bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an taghfira lana khatayana, an taghfira lana khatayana, an taghfira lana khatayana. Allahumma ashfi maradana warham mautana. Allahumma ashfi maradana warham mautana. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ighfir lana wal walidina. Allahumma ighfir lana wal walidina. Allahumma ighfir lana wal walidina. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.